فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Rayuwar birane duk mafi yawa duk akwai nau'in taɓin hankali saboda ƙarancin bacci. Za ga an taho a mota ana tafiya, motar haya ya tsaya yana rigima da fasinja, mai hankali zai wannan? Ai lokaci ne ƙarshen ƙiyama ne ya fara tahowa, ƙiyama ce ta fara tahowa. Shi yasa wannan tsakar dare irin ta da kusan babu ita a ma'anance, amma kuma wani abu mu muka jawo. Ka san rayuwar ta yanzu kusan ta Turawa ake yi, ƙasashensu su mafi yawa komai da daddare suke yi. To mu in dare ya yi to shine ake buɗe shafin rayuwa. Kantuna ne, sana'o'i ne, hira ce, da daddare ake. Saboda haka an cinye lokacin har kuma asuba ta kusa. Shi yasa ga mafi yawan mutane yanzu kowa yana da likita dan ba lafiyayyu ba ne, ba a bacci a gyatse a isa. Yana da geji a hawa zangon farko, yana shiga geji na ɗaya, ya shiga na biyu, ya shiga na uku. Akwai mintuna sai ƙwaƙwalwa ta sake aunawa sai ta dawo zango na biyu, shi ma ya shiga geji na ɗaya, ya shiga geji na biyu, ya shiga geji na uku. In ya ƙure sai ta sake wanawa da yadda ƙudura, sai ta sake shiga zango na uku, shi ma ya ce zango na ɗaya, ya sake shiga na biyu, ya shiga na uku. Don Allah ya yarda in ya shiga wannan hawa na tara ɗin, to za ga awa 8 ta yi yana bacci. To duk abin da ake so na lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa zai samu. Shi yasa a musulunci idan aka yi isha to an ba a son yin hira, ba a son magana. Idan kuma aka yi shafa'i da wutiri, karhancin ya ƙaru. A tsarin musulunci ana idar da sallar isha awa rabin awa duk kowa tafi bacci. In ka ga mutum ya yi wani abu shari'a ba ta hana shi ba, sai zai yi tafiya, zai zauna ya hira da iyalinsa da masoyansa su tattauna, za a yi ban kwana gobe da asuba ko da safe zai tafi. To wannan ake yi da safe. In kowa ya tashi za a gan shi kamar ingarman doki, ya riga ya bacci isasshe. Ba wanda za a ga da hantsi yana hamma a ofis ko a kasuwa ko wani guri yana ta wani refatau refatau, bacci ya dame shi nan da nan ba lafiya. Da ka taɓa shi sai zagi, sai neman duka, ya gamu da stress. Rayuwar birane duk mafi yawa duk akwai nau'in taɓin hankali saboda ƙarancin bacci. Za ga an taho a mota ana tafiya, motar haya ya tsaya yana rigima da fasinja, mai hankali zai wannan? Mai sana'a da mai sana'a suna masu doke-doke, bacci ne babu, ba a cikakken lafiya. Wannan daren yana da tsawo har yanzu, amma yanayin rayuwarmu ne ta takure shi ba a yi. Amma da za mu gyara mu koma inda musulunci ya ɗora mu, sahar ba a san sa. Daga kayi wa'annan salolin ka je ka kwanta. In za ka yi ƙiyamar lail ne ka tashi kai wani gwargwado ka koma, tunda shi ma annabi shi ma wannan hanyoyin annabi alaihi ya tsara su daki daki a aune suke tafiya. Babu wani abu na Allah da yake barkatai, duk abin da ya shafi Allah a lissafa yake, kullu shay'in indahu bi miqdar. Wannan shine ya jawo muke ganin kamar bacci yanzu ba a abun nan. Haka tsakiyar rana ma yanzu da zaka ji kukan kuda shi ma babu. Shi ma harkokin yau da gobe sun shiga da tawayewar lokacin yau da gobe da harkokin mu na rayuwa da haɗama ta sa duk ba ma irin wa'annan. Amma da ɗan kasuwa an sani, kasuwar Kurmi ɗan kasuwa ba zai je ba sai an yi azahar. In ya je awa ɗaya biyu zai ka, ana yin la'asar ya dawo gida sai dai gobe. Daman kawai an abin za a yi an gama shi ke, kuma kuɗin da suke da shi abin na ban mamaki ne, saboda akwai tarbiyya. Shi ne.
Mala, yanzu nake ganin rediyo ce ta yawa.
Na'am?
Rediyo ce ta yawa.
A'a, ba rediyo ce ta yawa ba, harkokinmu ne da muka sassaka a gaba suka yi yawa. Shi ne kuma ba ai rediyo kuma tana da sauƙi ai. Wannan social media yanzu ita ce ta fi komai matsala. Mutum ya ɗauki abu yana yin chatting tun sallar asuba, tun sallar isha yana yi kawai sai dai ji ana a salatu, ko ba wani abu da yayi wanda yake na ku zo ku gani wanda zai samu lahira ko a duniyar ta ƙaru babu, sai dai lafiyar suke raguwa, ransa yana tsiyayewa, kuma gobe kiyama sai Allah ya masa hisabi a kai, dan ba zai ƙyale shi ba. Eh.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.